Asabe? Asabe?
Na'am, mai gida.
An ce to koyi an min lamani ne, an sahale an lamince min kuɗin cefa nan ba sai na bayar ba.
A'a mai gida, fita za ka yi ne?
To fita zan yi mana, ai zaman gida sai ku mata. Ku ba matan yanzu kun zagara.
A sosai Wallahi sosai ma.
Ko ba haka ba? To sai dai an ci gaba da bin mu da addu'a, Allah ya buɗa mana, Allah ya
Ana nan ana yi, mai gida. Ana nan ana yi ba dare ba rana.
Yawwa Asabe biya Asabe ruwa.
Ana nan ana yi.
To Amin amin.
Allah ya daɗa taimako.
Kuma an yi addu'an ana son a bi ta da sadaka.
Sosai ma kuwa.
Addu'an nan da sadaka. Saboda ijaba ta zo alata izza cikin gaggawa. Ko ba haka ba?
Haka ne mai gida.
To yanzu ga dai wannan kuɗin cefa nan.
Mai gida.
A lallaba da Allah abin da ya samu a lallaba.
Mai gida, wannan saboda Allah mai gida, ka san abin da ka ba da ai ko?
Jaka biyu fa da rabi na ɗauka na baki. Naira ɗari
Dubu ɗaya mai gida ka san ba ta isa ba tana ka ba da 500 mai gida, saboda Allah 500.
Yanzu uwar gida menene ke isa? Duka ba haƙuri ake, kuma dole ku mata sai kun rinka yawa mazajen ku uzuri, sai kun rinka mana uzuri saboda halin rayuwar, samun ma ya ragu, buƙata kuma ta ƙaru, haka ake ciki.
Kullum mai gida ai ta ciko, ai ta ciko, saboda Allah kullum zancen kenan mai gida.
Shakura minki, ina nan in Allah ya yarda ana gayan ma Allah kuma ina gayan ma Ubangiji bukatuna, in Allah ya biya min uwar gida ni na san me zan miki. A ci gaba dai da haƙuri da mu. Eh, a ci gaba da haƙuri da mu.
To mai gida.
Yawwa, saboda wani lokacin namiji ya ɗauko kuɗi ya ba da na cefane, a raina ɗin kamar an rage masa ƙwarin gwiwa ne. Amma in ya ba da aka karɓa aka ce to ba komi zan jalauta hakan nan, Allah kuma ƙara buɗawa. To an ƙara masa ƙwarin gwiwa ne sai ya fita da ƙarfinsa. Amma aka ba shi ya ba ɗin aka raina sai ya ji gaba ɗaya kamar ba a ganin ƙoƙarinsa.
To mai gida, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya daɗa buɗi.
Amin amin. Abin da ya samu a yi kin san ba rainawa ne. In ta kurkushe ma za ki yi ki.
To mai gida.
In kuma ma a tuwo za a yi duk a yi in zai isa ko ba zai isa a yi tuwo ba.
To mai gida, tunda abin da ka ce.
Amma Shinkafa fara da mai ne ma a yi.
To mai gida, ya za a yi tunda dai.
Kwana da yunwa ne haɗari.
To mai gida, ya za a yi tunda dai haka ka ce.
Yawwa. In kuma Allah ya da Allah ya buɗa min, tunda na san ke ma abociyar mangwaro ce, zan siyo miki mangwaro. Binta Siga zan siyo miki ko ɗan Kamaru.
Mai gida, Binta Siga dai.
Binta Siga ko ai ya san ki Ake san Binta Siga.
Siga dai. Sosai mai gida. To mai gida, Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sabo.
Ah, Malam Lado.
Sabo, ya gari ya aiki?
Alhamdulillah, ya na ganka kuma ka yi tagumi kuma ga ƙofa a rufe, mata gidan ba da ne?
Sabo, ai ka san tatsuniyar gida gizo ba wuce ƙoƙi.
Subhanallah.
Tatsuniyar gizo ba wuce ƙoƙi. Baiwa Allah nan ina ji tana nan a kicin.
Eh.
Rufe ƙofar ta yi. Saboda a guma min ɓacin rai, a guma min baƙin ciki a zuciyata. Shine da in fita wajen wani ya san damuwata ko ya san cikin gidana ba daɗi. Sai na ce to gara in haɗe baƙin cikin in zauna a cikin gida.
Eh, hakan ma
Idan abin ya fi ƙarfin haka sai in san matakin da zan ɗauka. Tana nan a kicin.
Hakan ma ka yi dabara.
Tana nan a kicin.
Amma dai gaskiya irin wannan ai bai kyautu ba. Ana zaune gida ɗaya, mai gida kuma a gidansa. A'a.
Suka ɗan fahimce ka ba ka da wani mamura sosai, ba ka da wasu kuɗi a ƙasa.
Eh.
To faɗiya ta ko wani lokacin sun rigima ki.
Subhanallah.
Amma da rigima ta yi ta san ina da kuɗi ba za ta yi min wannan abubuwa. Ina da filaye da fulotai.
Baƙo muka yi a gidan ne.
Sabo ne, ai Sabo kuma ya wuce baƙo a gidan nan.
Saude. Kina so ki ga annabi kuwa?
Ya aka yi?
Ana nuna miki annabi kina rufe ido. Yanzu tsakani da Allah Saude, ki zo ki rufe ƙofa ki tafi, mijinki yana gida kina gida kuma ki rufe ƙofa.
Ya mata.
Eh?
Ya mata.
Me yake faruwa?
Ya gaya maka abin da ya yi?
To ni menene? Menene? Me yi ka rasa a gidan nan? Ki rasa ci ko ki rasa sha? Eh?
Ina?
Yau wajen kwana 4 kenan ma ba zan ɓoye ma komai ba saboda kai ka riga ka zama dan uwa.
A ƙwarai.
Ba ni da aminin da ya wuce ka kaf garin nan.
Wannan gaskiya ne.
Ina jin kwana 4 rabon da baiwa Allah nan mu tashi ta ce min ina kwana ina yin ƙwarai kuwa.
Eh?
Kullum fushi take. Kullum fushi, kullum zuciya kamar kububuwa.
Saude.
Wato malam dai kullum sai dai ka faɗi laifina, kai naka ba ka faɗin abin da kai.
To ni yanzu
Ba ka faɗin abin da kai sai dai kullum laifina.
To ai shi shugaba a gidansa ko ba komai ana ɗaga masa ƙafa.
Saboda da Allah. Shi in mutum ya abu ai ya ringa nuna shi ma ga abin da yi, ba wai haka kurin za a ɗauki laifi a ringa ɗora mutum saboda da Allah.
To Sabo, na ce ma ba ni da laifi?
A'a.
Eh?
Na.
To sai ki faɗi laifi na, ga na gashi shi faɗi laifi na.
Yanzu me yake faruwa?
Saboda Allah malam Sabo, abin da yake bayarwa baya isa. Eh?
Shine kawai matsalar.
Baya isa saboda Allah da Annabi. To in kayi magana sai a ce ka fiye ƙorafi.
To shikenan yanzu Yanzu dai korafi dai mai sauƙi ne, saboda haka sai a bar korafi.
Saboda da Allah. To.
Ina Lado?
Ga nan ina jin ka, Sabo.
Ni da za a ji shawara ta. Ita yanzu abin da ake bata baya isa.
Na'am. To menene yake isa yanzu a rayuwar nan?
Kuma yanzu duk abin da ka sani ba isan nan yake ba.
Ina lallabawa ake.
Eh, kuma ka san akwai magana can da ake cewa ba mu sani ba, wai in talauci ya maka yawa to ka ƙara aure.
Aka ce ka ƙara aure.
Idan ka ƙara aure, arziki ne yake ƙaruwa?
Eh, arziki ne haka dai, kitabun ra'asi ne.
To.
Tunda ba a tabbatar da ingancin hadisin ba.
To da a ce ya inganta, zan yi ce maka to akwai wata yarinya daga kan kwanan can.
Wace ce da Allah?
Ita ko rubutu ka bata ta sha sai ta kwanta baki alaikum, ballantana ma ta ce bai isa ba.
Ce mai biyayya ce.
Mai da'a.
Eh, mai da'a.
Mai da'a.
In kuma na dawo babu fushi fa?
Ba fushi, ba ruwanta.
Yanzu misali na fita harkar bata yiwu ba, sai na dan samo garin kwaki da kuli.
Allah.
Eh.
Ta za ta yi Allah masa albarka.
Dan Allah
Kuma sai ka ci kai hani'an.
Kana ji na?
Sannan
Dama ta hakan ka fito, abin da ya kawo ka kenan.
Ai ba ce.
Abin da ya kawo ka kenan. Ka zuga shi ko? Wato tunda baya samun abin da yake so ya aure, ya ƙara aure. Malam, kaka ji wannan maganan tasa, ka bar maganan.
To ai-
To dan me ba zan ji magana?
Ka bar maganan sa na gaya maka malam, ka rabu da shi.
Kina ji da kyau? Ai wannan abin da ake faɗa ba fa cewa aka yi ki fita ki ba wata gurin ba.
Ban ji ba.
A'a, kina ciki.
Ki zauna, zan zauna da halinki.
ai miki kanwa Sai ta zo tana ma ce miki yaya. Ba shi kenan bane?
Kenan. Ita tunda za ta iya haƙuri, idan can nan wajen ki ne ya zafi, can wajen sai a juya nan.
sai a juya nan.
Malam, ka rabu da shi, wannan al'amari dai bai kai ya kawo ba malam, ko ma me abin da Allah ya bayar za a yi malam, za a haƙura.
Kuma ka san ko wutar lantarki.
To alhamdulillah. Ai inda kin fahimce ni.
Malam, za a yi.
Da tuni ba ai haka ba.
Inda kin fahimce ni da ma Sabu bai jin matsalar ba.
Gaskiya.
Babu komai malam.
Wallahi har na fara tunanin
Duk abin da ya kamata wannan maganan babu shi. Ka san Allah, ka fita daga gidan nan ko in maka kafa ɗaya.
Eh.
Ya abokin nawa.
Ka fita daga gidan nan ko in maka kafa ɗaya.
Ina Lado, to yanzu ni zan je.
Sabon
In ya so in an abin nan zan da je gurin Tukur mai rake.
Dan wallahi tana da ƙwarin kashi.
A sosai.
Eh, je ka kawai.
Eh, kai fa ka fi sanin wannan.
Na san ma wallahi tana da ƙwarin kashi.
Eh. Kai ka fi sanin wannan.
Sadaukiya ce.
Malam, kakka ji shawarar shi.
Uwar gida.
Ka rabu da shi.
Uwar gida, kina mun.
Ka rabu da shi malam, duk abin da ya kamata malam ayi. Duk abin da Allah ya hore ya kawo malam sai ayi haka nan, babu damuwa, kakka da.
To shikenan.
Kakka da malam, ai ana tare malam.
Ai uwar gida, da na jikin haka ne sai na ji gaba ɗaya duniyan ba na jin daɗin.
Malam, kakka da wallahi kakka da.
Allah. Ran nan ji ne kamar in shiga tsakiyar mutane, mota ta tafi daga gabar da gudu, tirela kwantena in shiga kawai su kurmushe ni hankali
Ka ja min asara malam. Wa ya billahi haba mana malam, me yayi zafi? Ni malam.
Amma in dai har zaki ci gaba da kula da ni wannan magana nasa.
Malam, insha Allahu rabbi kakka samu damuwa malam.
Yau me zaki dafa min?
Me kake so mai gida?
Ina son dambu ya ji mai.
To ba damuwa, an gama.
Kuma zai baki aiki ki mun dan wake.
A'a, babu komai mai babu wani aiki, insha Allahu an gama.
Ki baɗe min shi da manja.
An gama, an gama, an gama mai gida, an gama ka.
Ke kuma zaki rinka ɗauko kina sa min a baki.
Ba damuwa, an gama mai gida, an gama, an gama.